Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shirya tsaf zai tafi ƙasar Turkiyya domin tattaunawa da shugabannin ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai je Istanbul ne, babban birni na Turkiyya, zai je tattauna da shugabannin domin ƙulla ƙawance da ƙasar Afirka da Turkiyya kenan domin ƙulla alaƙa babba a ƙasar. Wannan shine karo na uku da Recep Tayyip, shugaban ƙasar Turkiyya, ya haɗa wannan ƙawance da Najeriya. Sai dai a wata sanarwar, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai tafi da manya-manyan shugabanni, inda har da zai tafi da uwar gidansa, wato kenan Aisha Buhari, zai tafi da ita wannan ƙasa ta Turkiyya tare da ministocinsa domin su ji me za a ƙulla, domin su ma su haddace ko da wata rana zai ƙara tafiya wata ƙasar a bar su a ƙasar, dole su ne za su ci gaba da aikin. Sai dai kash, a duk wanda ya ɗiba babu wanda ya ɗiba musulmi illa ka matarsa, sai kuma ragowar ministoci kafirai da ya ɗiba da su domin a je a halarci da su taron da za a yi a ƙasar Istanbul, Turkiyya kenan. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.